Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya manzo Allah, ina muku kowa kyakkyawan fatan alkhairi. Barkanmu da wannan safiya ta ranar Asabar. Kamar yadda muka yi alkawari na cewa yau Asabar insha Allahu za mu dawo mu ci gaba da ɗora karatu. To gashi dai Allah ya cika mana alkawarin kawo mu ranar Asabar ɗin. So insha Allahu mu ma za mu buɗe taro da wata sura a cikin Alkur'ani wanda take ma wasu abin nan haka, misali ba a fahimtar ta da kyau. To ita za mu ɗan fayyace ta yanzu insha Allahu. Gobe in Allah ya sa da sai mu shiga asalin darasin da muke so mu yi, ma'ana Akhdari. A wannan sura ba wata sura ba ce face Li'ilafi. Ga ta nan. Eh, ita ce wannan suran tana wa mutane ana fahimtar ta ba daidai ba gaskiya. Yawanci zan ce, ba zan ce kowa da kowa ba. Wasu na fahimtar ta ba daidai ba saboda yin wata fasara da ake mata wani lokacin. Bari mu karanta ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa li'ilafi Quraish, saboda sabo na Qurayshawa. Sabo, wasu a gurin sukan fassara gurin da saɓo. To ilaf yana nufin sabo ne, sabo. Da akwai wasu fassarar Hausa da ake rubutawa wanda a gurin to mutum ya karanta BO sai ya ɗauka cewa ɓo ne. To sabo ake nufi. Li'ilafi Quraish, saboda sabon Qurayshawa. Ilafihim, sabonsu, rihilatar shita'i, na tafiya da lokacin sanyi, wasaif, da lokacin bazara. Sun saba su Qurayshawa suna tafiya fatauci sau biyu a shekara. Suna zuwa lokacin sanyi, suna zuwa Yemen. Lokacin sanyi suna zuwa Yemen kasuwanci. Lokacin zafi kuma da bazara kenan suna zuwa Sham. To saboda wannan, to a lokacin da suke wannan tafiyan, su da yake suna da Makka a garinsu, garinsu mai daraja ne, ba a kai masa hari ba, ba mai kawo masa hari, kuma ga alkhairi da suke zuwa suna samuwa sun je tafiyan. Suna samun riban wannan tafiyan. Har sun ma saba. To shine Allah yake cewa saboda sabo na Qurayshawa. Ila bihim rihlata shita'i wasayf, sabon su na tafiya lokacin hunturu da lokacin bazara. Shine sai Allah yake cewa saboda wannan fali abdu rabba hazal bait, saboda haka sai su bauta wa ubangijin wannan gida, ma'ana Ka'aba da suke da shi, su bauta wa ubangijin Ka'aba. Allazi ada'amahum min ju', Allah wanda ya ciyar da su daga yunwa, wanda yake ba su wannan alherin wanda idan sun je wannan fataucin. Wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da su daga dukkanin tsoro. Saboda haka a mana afuwa idan mun yi kuskure, malamanmu ku gyara mana. Wannan suran wani lokacin ana fahimtar ta ba daidai ba ne, ana cewa ne saboda sabon Qurayshawa wasu. To ba a fahimtar ta dai ma zan ce, amma a mana afuwa mu ma idan ba mu fahimce ta da kyau ba ne, dan Allah a taimaka a gyara mana, shine aka taimake mu. In aka bar mu kuma to kun san dai laifin namu kuma ya ma wuce. A yi haƙuri da Allah. Na gode sosai. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ayi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam.